Akwai darasi sosai a cikin wannan hatsarin jirgi da aka yi a ƙasar India. Wato ina so amfani da wannan dama in faɗakar kuma in ja hankalin mutane dangane da muhimmancin dogaro da Allah Subhanahu wa ta'ala da muhimmancin ƙoƙarin tsayuwa kan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so. Mu musulmai, duk lokacin da wani abu ya faru, baya wucewa face kan aje wani aya. Misali, mutane 240 da yan kai, mutane 240 da yan kai. Wannan jirgi, a cikin mutane 240 da yan kai, mutum ɗaya a cikinsu ya tsira, wanda kuna iya ganin bidiyonsa, wanda wannan darasi ne mai girma kan cewa Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Babu wata musiba da take samun mutum a wannan duniyar, Allah ya ce face da izinin mai ke faruwa. Allah sake fada ce ma asaba min musibatin illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir likai la ta'asu ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Allah ya ce babu wata musiba da za ta same ku a doron duniyar nan face kafin ta same ku mun riga mun rubuta ta a cikin littafi wanda yake ta gaibi ne na Ubangiji. Allah ya ce haka a wajenmu kuma mai sauƙi ne, mun yi haka ne. Allah ya ce dan kar ku yi bakin ciki kan abin da kuka rasa, abin da kuma kuka samu kar ku yi alfahari, duk yana cikin kaddarar mu. Kuma Allah ya ce wato wa ma kana li nafsin an tamuta, sai ce illa bi iznillahi kitabun mu'ajjala. Bai yiwuwa rai ta mutu, Allah ya ce sai da izinin Allah. Wannan haka Allah ya tsara. So a ce maka mutane 200 da yan kai a cikin jirgi gaba ɗayansu sun mutu, mutum ɗaya ne ya tsira, akwai ban mamaki, akwai kuma wato ainihin aya mai girma don ya nuna maka cewa duk abin da Allah Subhanahu wata'ala ya rubuta a kanka, ko a yaya ne zai same ka. Duk abin da Allah Subhanahu wata'ala bai rubuta a kanka ba, duk yadda aka shirya ta ba za ta same ka ba. To shi yasa mu musulmi ba ma da na sanin wata musiba ta same mu saboda jarabawa ce. Ba ma kuma wato ainihin alfahari da duk abin da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu saboda kasanto shi ma jarabawa ne, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce za mu jarabce ku da alheri da sharri, wanda duka fitina ce, wanda za mu jarabce ku ta hanyar alheri. In ka samu alheri, Allah ya ce jarabawa ce. Idan ka samu sharri, jarabawa ce. Lokacin da ka ga kanka cikin talauci, jarabawa ce. Sadda ka samu kanka cikin arziki, Allah ya duba ni dan ya ga ya za ka yi. Ya jarabce ka dan ya ga ya za ka yi da wannan talaucin, ya jarabce ka dan ya ga ya za ka yi da wannan arzikin. Haka lafiya, haka rashin lafiya, duka haka bakin ciki, farin ciki, duka wannan jarabawa ce. Akwai result ɗin da Allah yake so ya fitar. Yasa idan muka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai guda biyu. Na farko, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da al'umma za su haɗu baki ɗaya akan ka, akan sai sun cutar da kai da wani abin da Allah bai rubuta zai same ka ba. Allah ce duk duniya ba wanda ya isa ya same ka akan, babu wanda ya isa yi wannan abin ta yi tasiri akan ka. Da kuma duk duniya za su haɗu akan cewa za su yi maka kulumboto da za su taru su ce sai sun baka wani abu, Allah ya ce ba yadda za a yi a basu ba wannan abin ya tasiri wajen samuwansa sai abin da Allah ya rubuta shi. Sa Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk abin da Allah ya buɗe na rahamarsa ya samu bayi, ba wanda ya sai tare. Duk abin da kuma Allah ya nufa ba zai ba wa bayi ba, ba wanda ya sai ce sai Allah ya ba wa bayin ko kuma ya sauko da shi zuwa ga bayi. To a taƙaice mu musulmi babu wani abin da yake samun mu face duka akwai alheri, akwai sharri. Sharri shi zai same mu face a cikin ta akwai alherin da Allah yake so ya fitar. Saboda musulmi kaɗai yake da wannan, mumuni kaɗai yake da wannan. Kuma daɗin karawa, akwai asbabu da suke taimakon mutum wajen kare shi daga afkuwar musifa ko kuma tunkuɗe masifa ko tunkuɗe sharrin mahassada da makiya da duk dai musifu. Yawan sadaka, taimakon bayan Allah, zikiri, yawan karatun Kur'ani, addu'o'in shiga fida da fita, wayannan suna taimakon mutum gaya wajen tunkuɗe masa sharri. Me yiwa shi mutumin nan da ya tsira yana da alaka da wasu abubuwa da zaka je ka bibiya a rayuwarsa. Akwai wani sirri da yake da shi wanda Allah Subhanahu wataala ya bar kansa sani da shi bawan game da dalilin da yasa Allah ya tsiratar da shi. Wannan fa zai iya zama kwatankwacin ashabul fili ne da Allah ya hallaka su a sadda suka yi mujirmanci.
Ya bar mutum ɗaya don ya ba da labari. So a taƙaice a nan za mu iya fahimta cewa a tsiran wani da rayuwar wani duka yana hannun waye? Yana hannun Allah. To kar mu yi tunanin cewa dabarbarunmu ko wayanmu zai iya kuɓutar da mu daga dukkan sharri. Wallahi babu wani abin da zai kare ka a rayuwar nan na duniya kamar addu'a. So ina ji wa'innan abubuwan sun faru sau biyu kenan a duka a 'yan kwanukan nan, da ɗaya da ya faru a lokacin da jirgin take shirin faɗuwa, wanda mutanen jirgin sun gama sallamawa za su mutu, suka yi ta addu'o'i, la haula wala quwwata illa billah. Ƙarshe jirgin bai ƙone ba, da addu'a da waye suka sauka, ba wanda ya mutu a cikin jirgin. Shi kuma wannan duka sun mutu sakamakon kaddara daga Allah, yayin da shi kuma mutum ɗaya ne ya tsira a cikinsu. Wannan mutum ɗaya ba abin damuwa ba ne ko musulmi ne ko wanda ba musulmi ba ne. Shi Ubangiji tsarinsa ba lallai sai ka zama musulmi ba yana iya kyautata maka. Domin kuwa wani abu da za ga kafiri ma yana iya samun kariya Allah da taimakon Allah a rayuwa, ko da yake ko da kafiri, saboda shi Allah adili ne ta dalilin wannan alkhairin da yake da sauransu. Mumini kuma Allah, musulmi kuma Allah na iya watsi da lamarinsa saboda kasantuwar rashin bin dokokinsa da rashin kiyaye ka'ida da baya yi. To a taƙaice wannan za mu iya fahimta cewa aya ce Allah ya aje a nan, kuma mu ɗauki darasi kan cewa abin da Allah ya tsara shi ya tsara, kuma ba wanda ya sani hakan zai kasance, ko shi kuma wannan da ya tsiran bai taɓa tsammanin cewa zai tsira ba. Mun ga hotuna da dama wanda an same su suna ciki, yara ne, manya ne, duka ba wanda ya fita, duka sun mutu. So haka lamarin Allah yake. Idan Allah ya tashi, inna ma amruhu iza arada shay'an, Allah ya ce an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin Allah idan ya nufa abu ya faru, to Allah yakan ce ya faru ne sai ya faru. Kamar yadda baka iya gujewa kaddaran Allah, baka iya gujewa mutuwarka, baka iya gujewa wato kaddaranka, duk wani abin da ka sani ya tabbata cikin nassi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah sun tabbatar a cikin nassi kan cewa muƙaddari ne, tsari ne na Ubangiji. Kawai ala ayi halin mutum ya zama mai addu'a wajen rage kaifin muyagun kaddarori za su same shi, da kuma addu'a wajen ƙoƙarin sabbaba alkhairai na kaddarori masu kyau wanda za su same shi. So a taƙaice wa'inne yana daga cikin wato fadakar wanda nake so in mana. Kuma daɗin ƙarawa, akwai abubuwa da za ka ga suna faruwa don ya nuna maka cewa abin da ka rasa, wancan aya ta cikin Suratul Hadid cewa likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Ai wannan ayi yana nuna mana kar da cewa abin da ya same ka kar ka yi alfahari, domin ba kwarewar ka bace, kaddara ce Allah ya kaddaro ya baka. Domin in kwarewar ka ce, akwai wanda sun fi ka kwarewa, in wayo ne akwai wanda sun fi ka wayo kuma ba su samu abin da ka samu ba. Shi yasa ya ce kar ka yi alfahari akan abin da ya baka, domin kasantuwar cewa ilimin ka ba shi ya baka ba, dabaraka, sai dai wani sababi ne Allah ya sabbaba, kuma kai din baka kai wasu bin sababin ba, amma ba su samu abin da kai ka samu ba. Shi yasa aka ce kakka yi alfahari kan abin da ka samu, gida ne, mota ne, fili ne, duka mata ce, duk abin da ka sani wannan baya nuna ƙwarewarka, baya nuna iliminka. A'a, duka wa'innan abubuwan akwai wanda sun fi ka kuma ba su samu ba, don ya nuna maka haka Allah ya kaddara shi. Haka abin da ya same ka na masifa baya nufin wani ne ya sa maka hannu, ko da wani ya zama sababi, amma ka sani cewa wannan sababin bai yiwu ba sai da izinin Allah. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa wa ma hum bidarrin bihi illa bi iznillah, ba sa iya cutar da kai sai da izinin Allah. Saboda haka kar kai tunanin cewa wani abu ya same ka na wato wani abu wanda bare kyau a rayuwa, wani sai fara tunanin anya ba hannu aka samu ba. Ai akwai abubuwan da an sa maka hannu tabbas, amma ba wai kai ne zaka yi hukunci ba. Idan kana zargin wannan, akwai hanyoyin da ake bi domin kawar da shubha ko kuma wasu wasi da yake da wannan. Don akwai wani abin da kana tunanin ba sa hannun ba ne, kuma sa hannun ne, kana buƙatan kuma kai magani domin magance wannan matsalolin, ko yawan rashin lafiya ko yawan abubuwa da ya same ka na matsaloli a rayuwa. Wannan za ka ga yana da alaka da wasu abubuwa da aka yi maka a rayuwa. Ba laifi kai tunanin na, amma kaka zargi kowa, ka yi tunanin cewa wannan bai faru ba sai da izinin Allah, kuma ka nemi hanyar da za ka yi magani. Ba wai an hana ba ne kai tunanin wani abu ya same ka na banza a rayuwa, kai tunanin ko akwai wata matsala ko sihiri ne, tunda akwai asbabu na sihiri, akwai alamomin su, masu ilimi suna gane wannan. Amma kar ka dora wa kowa, domin baka da ilimin gane wanda ya da wanda bai ba. Ta yi wanda kake zargin shi yayin ba shi ba, wanda baka zargin kuma shi yayi. To a taƙaice wa'annan abubuwan yana daga cikin abin da na ga ya dace Yi mana faɗakarwa, in ja hankulanmu mu zamanto cewa muna da wato ainihin gane cewa shi rayuwa, duk mutumin da ya nufe ka da sharri baya yin nasara face Allah ya riga ya nuna mana cewa a rayuwa duk mutumin da ya nufe ka da sharri, sharrin zai koma kansa. Kamar yadda Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzuruna illa sunnatul awwalin. Allah ya ce makircin masu makirci bai komawa kan kowa sai kan masu yi. Saboda haka in kana so ka lalace, in kana so ka ɗaiɗaice, to ya zama kana wa mutane makirci dan ganin kasawansu a rayuwa. Duk wanda yake so ya ga kasawan wani, ko shakka babu shi zai kasa. Duk wanda yake so ya ga faɗuwan wani, ko shakka babu za ka faɗi. Wannan da nassin Qur'ani Allah ta'ala ya faɗa mana cewa wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Makircin masu makirci, Allah ce baya komawa kan kowa sai kan masu yinta. Rayuwa ba dole sai wani ya faɗi kai zaka miƙe ba, ba dole sai wani ya yi rashin lafiya kai zaka samu lafiya ba. A rayuwa ya kamata ka gane cewa ba dole sai wani ya talauce kai zaka samu arziki ba. Ai rahamar Allah tana da yalwan da kowa zai samu. Kai ka samu, abokin adawan kai samu, kowa ya samu, kuma a tafi daidai ba matsala. To jahilci ne yake sa mutane suke tunanin cewa su ba za su yi nasara a rayuwa ba sai sun ga wani ya faɗi. Su ba za su yi nasara a rayuwa ba sai sun ga wani ya kaskanta. Su suna ganin nasarar su a rayuwa yana da alaka da tozarcin wani ko kaskantan wani. Ina Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamata ta yalwaci komai. Baka buƙata sai kai wa kowa makirci dan kai kai gaba. Duk mutumin da ka sani a rayuwa, Allah ya riga ya tsara abin da zai samu da abin da ya rasa da abin da zai samu da abin da zai rasa. Kai ma haka, da za ka yi haƙuri watakila rabanka ma ya fi nasa. Komai lokaci ne. A da a jiya ba shi ba ne, yau kuma shi ne, watakila a gobe ba shi ba ne, watakila kai ne. Saboda haka duk wanda ka gani in masu kuɗi ne, da jiya ba su ba ne, yau su ne, kuma wata rana ba su ba ne. Saboda haka nothing is permanent in this world. Babu wani abin da yake permanent. That failure is not the final and success is not permanent. Mu ɗauki cewa wannan tsari ne na rayuwa. Da mutane za su gane wannan, ba sa buƙata sai sun wa juna hasada, ba sa buƙata sai sun wa juna wato maguɗi, wato sai sun wa juna maƙarƙashiya. Duka bayi da alaka da nasara a rayuwa sai kaga wani ya faɗi. Nasara kowa Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sikhriya. Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Haka muke daga darajar wasu akan wasu. Dole idan ka duba yatsunka za ga wasu sun fi wasu. Me yasa? Saboda dole ka fahimci cewa wani abin sai ya fi wani yake iya daidai. Da yatsunka wato ainihin su tsayin su ɗaya ne, hannunka ba zai yi kyau ba. To don ka fahimci a rayuwa wani zai fi ka, kai ma za ka fi wani, kuma su ma za su fi wasu. Saboda haka Allah ya tsara rayuwar wa rafa'ana ba'dakum bi ba'din darajat. Allah ya ce mun daga darajar wasu akan wasu. Ba dan kuma sai dan wasu su zamanto ƙarƙashin wasu, dan su ci arziki a ƙarƙashin wasu. Muna fata ka gane cewa lokacin da Allah ya maka arziki ko ya maka wata baiwa a rayuwa, Allah bai maka baiwan dan kai kaɗai ka amfana ba, sai dan wasu su ci a ƙarƙashin ka, sai dan wasu su amfana da kai. In ilimi ne, Allah ya yi ilimin ne dan jahilai su fahimci abin da za su fahimta na ilimin ka. In kuɗi ne, dan talaka su ci abin da za su ci na arziki a ƙarƙashin ka. In lafiya ne, dan marasa lafiya su amfana da lafiyanka. Komai da ka sani Allah yana da hikimar yansa. Muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu ya kuma sa mu gane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.